10, sauka biyar 50,000 zai ba da su yanzu su ne mun kammala za a abin nan, saboda haka kowa abin da zai abin nan. Kamar yadda wani rabu ya bayani, a wannan sauka dama muna yi, kowa yana yi a gida, muna yi a makarantu, ana yi a masallatai, da niyyar Allah ya kawo zama lafiya, kuma mun ga Allah na amsa. Saboda wannan sulhu da ake samu da kuma garuruwan da ma tuntuni an daɗe ba su je ba, musamman irin nan mu muna tunkarar shekara 4 ma wani mugu bai zo mana ba. Amma duk da haka ba mu daina karatun Qur'ani ba, mu daina fita ba dan neman Allah ya ba mu kariya. Saboda haka da wannan niyya za mu yi, ko da kuɗi ko ba kuɗi dama muna yi. Wannan gwamnati ta zo ta yi tarayya da mu, ta ba da ɗan tukwici dan a ɗan abin a ɗan abin an samu da a yi addu'a. To muna fatan Allah ya karɓi wannan addu'a. Yanzu Allah rama zai buɗe mana da karatu da ya fara ya kai inda ake kaiwa, daga nan sai kowa ya ci gaba da yin nashi. Arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Allah mun yi tawassuli da alƙur'anin nan naka mai girma, mun karanta alƙur'anin ka mai girma. Allah, kuskuren da muka yi a ciki Allah ka yafe mana, wanda muka yi daidai kuma Allah ka ba mu lada albarkacin annabi da alƙur'ani. Wa'annan bayan Allah, Allah ka san manufarsu masu kan alheri. An ce Adam mu yi addu'a da niyyar wannan larurori da suke faruwa a wannan ƙasashe namu. Ubangiji Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Shugabanninmu Allah ka ƙara musu adalci, ka zaunar da su lafiya. Allah kuma ƙaro mana ɗaukaka duka hanyoyin da muke samu na alheri Allah ka buɗe mana, wanda muke jin tsoro na sharri kuma Allah ka kiyaye mu, ka tsare mu albarkacin alqur'ani. Bi jahin nabil Mustafa alaihi salatu wa salam. Albarka Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah ƙaro magarin yawan arziki, Allah ƙaro magarin yawan arziki, Allah ƙaro magarin yawan arziki da ƙaramar hukumar mu da jihar mu baki ɗaya albarkacin annabi da alƙur'ani. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Allah mun ƙara maimaitawa domin darajar annabin ka da alƙur'anin ka mai girma. Bi jahi Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad warham Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين.
Malam Aliyu, a ƙara addu'a. Muka yi uku shikenan.
To, Ubangiji Allah ya karɓa. Allah ya biya dukkanin buƙatu da aka sa gaba. Allah ka ba mu lafiya da sama lafiya. Allah ka sa mu ƙare lafiya. Mu ƙara karanta Fatiha ma'a salatul Fatih ƙafa guda guda. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مرى من خلقك ومن بقي ومن سئد منه ومن شقي، صلاة تستقرق الأرض وتحط بالهد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مثل ذلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ƙara musu jagora.
Abinda aka roƙa Allah shi amsa. Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Allah ka san mu, ka san niyoyin mu. Ubangiji Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah kurakuranmu Allah ka yafe mana. Ayyukanmu na alkhairi Allah ka ninka mana. Allah ka ji kan magabatanmu. Allah ka yi musu afuwa. Allah ka yafe masu. Ƴan uwanmu kuma wanda suke hannun ƴan ta'adda, Ubangiji Allah ka ba da mafita. Wannan fitintunu da muke ciki, Allah dan tsarkin mulkinka Allah ka kawo mana iyakarsu. Allah yadda ka kawo mana wannan zaman lafiya daga gare ka ne, Ubangiji Allah ka ƙaro mana. Allah ka ƙaro mana dan ɗan gatanka annabin rahama, daraja annabi da alƙur'ani. Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah saka. To, Allah ya mana muwafaka. Ai an kammala. Insha Allah.
Allah karɓa, Allah ya amsa.
Muna ƙara miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da Allah ya ƙaddara rayuwarmu ta kawo yau Litinin. Ana gabatar da karatuttuka kamar yadda mai girma gwamna Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina, adalin gwamna mai jin koken talakawa, ya umarce mu, ya ba mu dama mu yi saukar Alkur'ani a kowanne ward ta ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdullahi Goya, ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Funtua. An ba mu naira 200,000 domin mu gudanar da wannan sauka a ward ɗinmu. A cikin naira 200,000 za a duk izu ɗaya yana da naira 10,000. Za a yi sauka 10 tana da naira 100,000. Sauka sai naira 100,000 tana ne wanda 'yan kwamiti, akwai kansila shine ciyaman na kwamiti a ciki, akwai supervisory kansila, akwai ciyaman, akwai limamin ɗarika na Juma'a, akwai limamin Izala na Juma'a. Su huɗun nan su ne 'yan kwamiti. To ƙarƙashin jagorancin kansila shine ciyaman na kwamitin saukar karatun Alkur'ani da ake a ward. To yanzu gashi cikin yadda Allah da ikon Allah an kammala karatun saukar da aka ba mu umarni, nauyin da Allah ya ɗora mana aka ɗora mana mun sauke. Gashi na an gama karatu, na ɗau naira 100,000 na ba su. Kowane hizib yana da naira 10,000 goma. Cikin yadda Allah gashi an gama karatun sauka. Allah ya sa mu wannan karatu albarka. Matsalolin da suke damun mu na al'umman mu na garin Dikke da sauran da jihar Katsina da Najeriya, Allah ya kwaranye mana su. Allah ya sa mu wannan karatu da ake albarka. Allah ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum.